Salamu. A'a. Wannan ai kamar Maryam ko?
Ni ce Hajiya.
Sanda zuwa. Sanda zuwa. A'a. To ɗan zauna a nan. Zauna. Sanda zuwa.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya Maryam.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yauwa.
Sannu da zuwa.
Hajiya, gurin ki na zo.
A'a, dakata. Tururuwa ta yi tsiyar ta da ta saba ko?
A'a, ko ɗaya ba abin da ta yi.
To, To alhamdulillah.
Na zo miki ne da wata shawara.
Shawarar me?
Shawaran da na zo saboda mun gama magana da mijina.
To.
Saura ke ne na zo miki da shawaran ina son mijina ya aure.
Maryam.
Na'am Hajiya.
Ba ki da hankali ne?
Na nan da hankali na, Hajiya.
Shi ne kika taho yanzu daga gida, kika taho neman wa mijinki aure?
Ai mun riga mun gama shawara ne da mijina. Mun riga mun gama shawara da shi, shi yasa nake so ki amince mun mijin nawa ya auri tururuwa ta zama abokiyar zamata, ‘yar uwata.
Maryam, in ba ke ba ni ban taba ganin matar da za ta shirya daga gidanta ta tafi neman wa mijinta mata ba. Kuma wallahi da kika gani nan ni ba a taɓa min kishiya ba, saboda ni ba na son ta, ni ba na son kishiya, ba na son ta. Ya za a yi ma ki zo ki ce kin zo neman mai mata, kuma da kika ta neman mai mata ba sai ki neman mai ta gari ba, wacce za ku samu zuri'a masu nagari, amma kya zo ki nemi tururuwa. Tururuwa ta wace, amma tururuwa ba ta gari ba ce. Tururuwa ba ta gari ba ce.
Hajiya, abin da nake so ki gane, addu'a za ki mata. Ubangiji Allah ya kara shirya ta. Kuma yanzu haka idan kika ga tururuwa sai kin yi mamaki yanda ta shiryu. In kika ganta ma ba lallai ki gane ta ba. Kuma na yaba da hankalinta. Da ya je ya auro min wata, gara ya auri tururuwa.
Tun da nake a duniya ne kuma ban taba jin irin wannan ba. To shikenan.
To Hajiya.
Bari in mana addu'a. Allah ya shirye mu gaba ɗayan mu.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya.
Amin Hajiya.
Tunda ke kike buƙata, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin Hajiya.
Amma ni na san tururuwa, ni na haife ta, na san halin tururuwa. Tururuwa ba mai hali mai kyau ba ce.
To ai Hajiya, ina gani Allah ma ya shirye ta. In kika ganta fa ba za ki gane ta ba fa. Saboda yanda Allah ya shirye ta. Kuma in Allah ya yarda ina ga za mu yi zaman lafiya da ita. Ki ci gaba da mana addu'a da ni da ita da mijina, Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu zuri'a ta gari. Kin ga fa Hajiya, mijina fa mun daɗe da shi, Allah bai ba mu haihuwa ba. Kin gani idan ya auri tururuwa sai ki ga Allah ya ba ta haihuwa. Kin gani ni ma dai zan ga ‘ya'yan mijina ko?
To na daina. To na daina, na daina, na daina. Dama ban mata bakin ba, na daina.
To na gode.
Na daina.
Na gode.
To au, tafiya kuma zaki?
Eh,
Ki gaida gida. Bari raka ki. To ki gaida gida. Ki gaida gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace ce take zuwa ta neman wa mijinta mata. Jan ainihin da bana son kishiya, ba zan taba yadda wai in je gidan wata in ce ina neman mashi mata ba, kuma mata ma ba ta gari ba. Ai tururuwa ba ta gari ba.
Zaman duniya sai haƙuri, du'a'i makamin mumini.
Mai gida ƙara ban abin dariya wallahi. Duk daɗin abincin nan da na san kai kai cefanen nan.
To godiya ne. Af. Yau ne ake ɗaurin auren Manga da turuwa fa. Na manta ban ga miki ba.
Ka ji ka fa, har da ka cinye min abinci, shine kake ce min gashi gashi.
Ai abincin naki ne yayi daɗi sosai inda baki zato.
Ina neman wani izini a gurinka.
Wace alfarma kuma?
In je in taya Anti Maryam aiki.
Kar ki damu amarya, aikin san ana bikin farar kaza ba a gaita barbela. Sai dai fa ko dan Allah karki irin wannan adon naki. Dan saboda san ina da kishi sosai.
Ka ji kishi ba?
San ina da kishi sosai.
Sa kake koɗa ni da yawa. Bari in baka ruwa to ka sha. Ah, za ka shanye randa ɗaya yadda kake shan ruwan nan za ka iya shanye randa.
Wannan shine abin da ya faru gare ki? Gaskiya labarinki yana da ban tausayi da ban mamaki. Kamar yadda na miki alkawari, na ji labarinki, ni ma zan baki nawa. Bari na baki labarin kaɗan abin da ya faru da ni wata rana ne.
Ga littafin nan.
Kai, yaya na ji daɗin samun littafin nan. Na ji
Sai da na sha wahala kan samu shi.
Na sani. Jiya ma fa na je da yamma gidan Hajiya. Ta ce min wai baka nan ka fita.
Eh, gaskiya ba na nan. Jiya Alhaji ya aike ni je karɓar masa wani saƙo. Kuma da na je ma na daɗe a wurin kan samu saƙon da wuri.
Yaya na kenan. Na manta amma ta ce tana neman ka. Tana son magana da kai. Lalle lalle ka je gida ka same ta.
To Hajiya, alheri ne ko?
Kuma ka san sai dai alkhairi.
To Allah ya sa. Allah ya tabbatar mana. Zan je ni insha Allah wannan koma gida ko gobe ne sai in je sa. Me ke faruwa ko?
Yaya na wannan tsamiya ne?
Tsamiya ba ki san wannan ba?
Ban san shi ba.
Wannan zogale kenan.
To.
Wannan kuma na ana wadda ake shayi da ita.
Sarkin shayi.
Ko yanzu wayannan suka girma za ki mamakin kuɗin da za ka ba a wannan abubuwa. Babban business ne mai kyau. Wannan maganin cuta 100 ba ɗaya ke yi.
Kuna jin daɗi yaya na. Duk lokacin da kuka ga dama za ku yi amfani da shi sai dai ku zo ku cira. Kuma nan ma baya na ga kaman kabeji ko?
To ga sanan dai muna lallaɓawa. Nan kabeji ne muka sa shi ma.
Ina jin daɗin ku.
Abun ai lallaɓawa da ake.
To yaushe zan zo a cire min nawa?
Duk sanda kike so. Ai naki ne. In ƙarasa ko?
Alhaji Abdul Usman, abin da ya sa na ce ka zo, wato wata shawara ce da ni. Kaga kullum duniyar nan daɗa tafiya take kuma kullum ƙarfinmu daɗa ƙarewa yake. Amma sai na yi tunanin wata shawara na ce ka zo mu tattauna in zai yiwu. Ya kamata mu kama harkar noma ka'in da na'in.
Na doki tsohon ciniki, kowa ya zo da duniya kai ya taras. Wannan babbar shawara ce.
Idan Allah ya sa ma zuwa za mu karɓi gonakin nan haya ko gonar haya mu biya goron gona, to shikenan. Idan kuma har Allah ya kai mu ga gaci mu samu namu. Idan kuma Allah ya sa a saya ma za mu yi, to shikenan, duk kaga wannan ta kwana gidan sauƙi sai mu fara.
Alhaji Usman, ka bani kunya. Ai idan Allah ya maka ni'ima sai kai masa godiya. An ce a tuhaddisu bi ni'matillahi shukrun. Eh? Ka ba da labarin ni'imar da Ubangiji ya yi maka, to godiya ce ga Allah.
Watar kuwa kufurin kuma ka ki bayyana ni'imar da Allah ya baka ai kusan kafirci ne.
Gaskiya.
Gona ta wacce ni na gada ta tsigirgiri. Tana nan fa.
Ka san wani abu? Ka san tuni ji nake gonan nan ka rabu da ita. Ji nake yi ko dai ba sayarwa kai ba. Su ɗan uwa ka sallaman masu ka bar masu. Ka ba su kyauta.
Ana nan waɗansu suke ta noma ƙarfan fana babu wanda zai kawo ya bani. Saboda haka tunda har ka kawo wannan shawara, to sai mu tanaji wadataccen jari mu zuba, amma fa noman neman kuɗi za mu.
To wani babban abin burgewa kuma da wannan gonar take da shi, ka san tun da bakin rafi take za ma mu iya sawa a haƙa mana bohol irin na hannun nan da ake yi. Idan aka yi sai mai noman rani, inda muna tuno mu ɗaɗɗaure kan
Dai kaza kwashe kwai.
Wannan shi ne.
Kawai.
To ni kuma in za ka zo zan sa a yi gato da
Haƙuri angona, kai mini lamuni. Zama a gidanka a yau ban so ka sauwaƙe mini.
Abokina, daga na kama an je
Gidan
Wato ka san wani abu? Ina ganin gaskiya ko muna gama karatun nan ko gaskiya aure za mu.
Allah ko aure? Ka san wani abu?
A sai ka faɗa.
Kamar ka shiga zuciyata, dama ni ma lissafin da nake ta yi kenan. Nazarin da nake ta yi kenan.
Kai ka samu wanda zaka aura ne?
Gaskiya ni dai ba wata da ni ina nan dai ina ta shawarwari, ni shawara ce ta mun yawa har yanzu dai tukunna da abubuwan na sai hankali.
Ni gaskiya na samu.
Ka bari dan Allah.
Baka san Jamila ba?
Jamila, Jamila. Wace Jamila?
Jamila Jafar ma.
A? Jamila Jafar? Wani Zaituna ce.
Wai kana nufin ka ce min Zaitunan da nake ganin ku tare?
A kullum suna tare. Aminu ta ce sosai na gaya ma.
Ai na sa a makarantar nan gaba ɗaya ma ba ta da wata ƙawa ma.
A kai baka taɓa ganin su tare ba? Ƙawarta ce? Ta ai kullum suna tare, ƙawarta ce sosai na gaya ma.
In dai haka ne, magana ta gaskiya faɗuwa ta zo daidai da zama. Kuma ina son mu je mu samu guri mu zauna. Dan da akwai shawarwarin da ya kamata zan baka.
Kai. Aboki na shi saka ce burge ni wallahi, daɗi na da kai ja ina son irin wannan sabgar.
A to ai ba za mu tsaya kullun jira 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 ba, sai ka ji ko ana ta faman labarin.
Wallahi. Burge ni wallahi.
Ai kawai ba
Ai alƙawari ne nake gaya ma. Dole ne daga zuwa ina kawo shawara.
Ai idan ba sai lokacin ya wuce ya bar mu a baya muna.
Hajiya, ya gida? Eh, to in dan Allah anjima zan aiko ta za ta karɓa min wannan saƙon, dan Allah ki bata.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. To sai anjima, Hajiya. Ya albarka.
Mama?
Na?
Akwai gajiya.
Yau kin sha rana ne?
Wallahi.
Sannu da zuwa.
Mama.
Na'am.
Na faɗa Umar saƙon ki fa.
A kin mun daidai, kin kyauta wallahi. Allah ya miki albarka. Yanzu kin san me nake so? Ki tashi ki je ɗaki. Ki samu ruwa yana nan a toilet, ki wanka, ki ci abinci, ki sallah. Zan aike ki wajen Hajiya. Maza za ki karɓo min saƙo. Allah ya miki albarka, kin ji? Allah na gode ma yarinya mai ladabi da biyayya, tana min biyayya. Allah ya baki ke wanda zai miki. Kai, alhamdulillah, in Allah ya baka ya baka, ba mai ƙwace maka wallahi.
Assalamu alaikum.
Ah, amin wa alaikum salam. Yawa, sannu da zuwa. Lafiya lau Umar, ina gajiya? Lafiya lau. Alhamdulillah. To zauna mana. A'a. Sannu da zuwa.
Dama Zaituna ce tace kina nema na.
Eh, ƙwarai, ni na aike ta na ce ta ce ka zo, ina son za mu yi magana da kai. To dama abin da nake so in tambaye ka, yarinyar nan dai makarantar ku ɗaya, kuma a matsayinta na ƙanwarka, dan Allah dan Annabi a makaranta ba ta da wani saurayi?
Kuma makar karatun ne dai da muke yi dai shine muka ce bari mu ga bari in mun gama komai zai bi baya kuma sai ya biyo baya.
To yanzu banda abin ka Umar, dan Allah karatu sai ya hana aure? Ai ba zai hana aure ba karatu, don kuna karatu ka ce kai ba za ka fitar da budurwa ba, ita ba za ta fitar da saurayi ba. Idan Allah ya sa mijin da ta aura sai ya bata ta ci gaba da karatu. Kai ma in ka auri matarka sai ka ci gaba da karatunka, ita ma ka bata ta karatunta. Haka ya kamata, amma kai ka zauna ba budurwa, ita ta zauna ba saurayi, gaskiya bai kamata ba. Saboda na san duk abin da take ciki a makaranta dole za ka sani, shi yasa na ce ka zo in tambaye ka, in babu kuma ni to.
Amma ba komai, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi.
To amin summa amin, kayi addu'a. To Allah ya muku albarka, ka je ga abinci can a kicin ka ɗauka.
Yau na gode, Allah ya albarka. Allah zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Amma ya kamata ga ka zama saurayi, ita ma ta zama budurwa, ya san abin da za a yi. Kuma kun ƙi, to shikenan. Manya mu sai mu sanya za mu tsaro al'amarin.
Mama?
Ya albarka.
Na je gidan su mama, na gaishe ta.
Eh.
Kuma ban ga Umar ba.
Umar.
To, sannan ta ce yaushe ne bikin gidan su kawu. Sannan ta ce na faɗa miki tana da shi da abu.
Kin san Allah wannan faɗan nasu ba mai shiga ciki daga su sai su. Ni ma an jima zan je gidan. A'a.
Shi kenan Jamila.
Zaituna, abin da nake so da ke, ya kamata ki fita da miji ki aure. Yanzu ki duba ƙwarki Jamila. Rana ce a kanta, amma ke saboda Allah da Annabi sai ki tsaya a tsakar gida mun je a rasa wace ce wa wace ce ya, sai an kalli fuska ta sannan za a ce ni ce uwar. Gaskiya na fara gajiya da ganin ki haka. Duk abin da kike ciki ki fitar da wanda kike so ki zo ki bani labari. Kin gane?
Gane, mama kenan. Zo mu wuce.
Mu ji alheri. Allah ya yanke miki saboda Allah da Annabi kana da ya budurwa ta kai ta kawo sau kake ka aurar da ita ka huta, amma yawan ganki goban ganki gabana yana faɗuwa sai in rame. Allah ya yanke miki dan girma, Allah ya haɗa ki da miji na gari wanda zaki huta in huta.
Baba kawon taya ki.
Ba na so.
Baka bi bayana ka ji meye dalilin da na zauna ba, kawai sai faɗa, kana min faɗa kamar wata 'yarka.
Kaga dai na farko kun yi wa Allah ne.
Zaro karfan nan ka yi mata.
Inna lillahi wa inna.
Kuna kan yi wa hukuma laifi.
Tun da muke da kai ka taɓa zuwa gidana ka ce a bara zo in gaishe da labai ka kawo wani abu ka bani?
Gashi kuna ƙwarar kanku.
Amma tausayi da jin kai na ɗa da mahaifi ba ne mata shi kwata-kwata.
Ita gyato masa lokacin da na aure ta ko kirgen dangi bata fara ba.
Ba Alhaji Mangal kyan na ƙware ya auri isassa.
Da ya samari za su ganki su sha'awar ki bare su sha'awar abin da kika kawo sayarwa.
Duk abin da zan yi ni ina yi ne don Allah Ubangiji subhanahu wataala da ya.
Idan da ka yarda da Allah, shin wa yake bayarwa?
Allah.
To shi ya baka, shi ya karɓa.
Albishir ka shiga gaban mota nan in taka ka muga in baka mutu ba.
Ai mutum bai isa ya kashe mutum ba sai kwanansa ya ƙare.
Wannan ka san me nake gani a ciki kuwa? Da jirgi da mota duk suna tafiya da ni a slow.